Ta wannan tafiyar mu ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tafiya ce da muka ga alkhairai a wannan lokacin ziyarar aiki da muka kai a jihohi. Mun ga nasarori da gwamnatin ta samu, wanda 'yan Najeriya ya kamata mu mu yaba alkhairi fiye da assasa akasin alkhairi. Wannan nasarori sun haɗa da nasarar da shugaban ƙasa ya kai gwamnati har cibiyar mai zaɓe, wato ɗan ƙasa wanda zai zaɓi ita wannan gwamnati. Wannan local government autonomy da aka samu lallai ya taɓa mu talakawa, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ta kai kawo, Allah bai sa ya ci nasarar wannan nasarar tabbatar da wannan tsari ba, amma cikin ruwan sanyi da tsarin siyasa President Bola Ahmed Tinubu ya ci wannan nasara.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Yuguda Abdulaziz Kabir daga jihar Katsina, tsohon shugaban ɗaliban Jami'ar Bayero University da ke Kano, kuma shugaban wannan ƙungiya ta One to Tell Ten Movement for Tinubu Shettima ta ƙasa baki ɗaya.
Me ke tafe da kai wannan waje a yanzu?
Mun yi tuntuɓa ne a mataki na jihohi 19 da muke da su, based on matasanmu da ke ƙasa wanda muke siyasa a cikin jam'iyyar APC. Ita wannan tafiyar mu ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tafiya ce da muka ga alkhairai a wannan lokacin ziyarar aiki da muka kai a jihohi. Mun ga nasarori da gwamnatin ta samu, wanda 'yan Najeriya ya kamata mu mu yaba alkhairi fiye da assasa akasin alkhairi. Wannan nasarori sun haɗa da nasarar da shugaban ƙasa ya kai gwamnati har cibiyar mai zaɓe, wato ɗan ƙasa wanda zai zaɓi ita wannan gwamnati. Wannan local government autonomy da aka samu lallai ya taɓa mu talakawa, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ta kai kawo, Allah bai sa ya ci nasarar wannan nasarar tabbatar da wannan tsari ba, amma cikin ruwan sanyi da tsarin siyasa President Bola Ahmed Tinubu ya ci wannan nasara. Kuma akwai wasu al'umma a cikin gwamnatin da suke taimakon tsarin wanda ya kamata a ce an yaba masu, mu especially gwamnoni da masu madafan iko. So amma me yasa mu matasa mun fi kallon ba daidai ba fiye da daidan da ake yi? Saboda haka mu muna kira ga al'ummar mu matasa, lallai mu zo mu fahimci wannan gwamnati domin mu kawo hanyoyin da za a gyara idan akwai kurakurai. Ya fi a ce mun assasa a canza, a canza, a canza. Duk sanda za a canza gwamnati, tattalin arzikin mu muke ko maidawa baya. Domin yau ko da a ce a gidan haya ka ce ma mutum ya tashi, idan zai tashi zai maka ɓanna. Gidanka ne amma ba zai tashi cikin ruwan sanyi ba. Idan muka gama gwamnatin shekara 8 ta President Bola Ahmed Tinubu, Allah ya kawo wanda zai gaje shi. Wannan shine tsari na demokaradiyya, amma ba duk sanda mutum ya shekara 2, 3 a fara cewa sai mun canza ba daidai ba ne. Duk wanda zai magana ba mai faɗin alkhairi sai aka san haka.
Wai baka ganin cewa yana daga cikin alfanu na demokradiyya cewa idan al'umma suka ga cewa gwamnati tana musu abin da ba shi suke so ba, suna da dama cewa idan tinuwa ta zagayo su ce ba su buƙatar wannan gwamnatin, wata suke buƙata da za ta kawo muku sauyi, za ta kawo musu sauyi?
Ai sauyin ba shi ba ne solution. Canje-canjen da muke yi daga mu ce a canza, a canza, idan har an canza ɗin ba dole a samu yadda ake tunani ba. Amma idan akwai tsari, to tsarin idan da matsala, masu faɗa a ji, mu matasa da duk wani ɗan ƙasa na gari, kamata a ce ya zo da tsarin da za a ce wuri kaza ba daidai ba ne. Malaman addini, sarakuna, 'yan siyasa a shigo a ba da gudunmuwa. Ya fi a ce mu dai kullum muna kallon rashin daidai. Ka ɗauki jihohin nan na arewa maso yamma da muke da su, komin rashin son gaskiyar mutum ya san jihar Katsina an yi aiki, ya san jihar Kano an yi aiki, ya san jihar Jigawa an yi aiki. In muka tafi jihar North East, jihohin da ke can gabas maso gabas, yamma maso gabas, mun san jihar Adamawa an yi aiki, jihar Gombe an yi aiki, jihar Borno an yi aiki. In muka tafi North Central, mun san jihar Neja an yi aiki, jihar Kwara an yi aiki, kuma ayyukan nan su ne ake so, tunda gwamnonin nan sun concentrating akan tsaro, tattalin arzikin yadda al'umma za su samu sauƙin rayuwa da kuma ci gaban yankin da suke shugabanta, jihohinsu. To duka waɗannan tsarurrukan kowane gwamna, ba gwamnan da ke bacci ba dare ba rana, suna son su nema ma al'ummar da suke shugabanta da shi shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu yadda Najeriya za ta ɗore, ɗorewar da 'ya'yanmu da jikokinmu za su amfana.
Wai kana ta magana aiki aiki, kuma su al'umma arewa suna ganin kamar cewa tunda gwamnatin nan ta hau, kamar suna ganin cewa suke fama da matsalar tsaro, har wasu guraren ana ganin cewa kamar neman abinci ma yana gagara su ko ana tashin wasu yankuna. Shi ma duk yana cikin aikin ko kuma yaya?
Ai rashin tsaro ya riga da ya faru, magance shi kuma sai a hankali. Mu ɗauki jihar Niger. Jihar Niger yanzu ta yi suna da jihar Katsina da Sokoto da Zamfara akan wannan rashin tsaron. Shugaban ƙasa ya ɗauki ministocin tsaro ɗin nan ya bamu 'yan arewa, kuma mutanen nan sun samu fahimtar juna da gwamnoni. Yanzu idan ka je yankin Katsina da yankin Niger ba za ka haɗa kai ba da kafin hawan wannan gwamnatin. An samu sauƙi. Duk al'ummar da ke rayuwa a yankin sun san an samu sauƙi fiye da kafin hawan wannan gwamnatin.
A kayi maganar shugabancin ƙungiyar ku ta 1 to 10, ana ganin kamar cewa ƙungiyar ta ma daɗe da tarwatsewa, kamar babu ita, ba ma ta da wani tasiri a yanzu, kuma yanzu kana maganar shugabancinta.
A yanzu ai mulki ake yi, amma lokacin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari, mun yi aiki, an ga aikinmu. Yanzu lokacin wannan 2023 kuma aikin da muka yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mun yi aiki. Haka kuma muna kira ga al'ummarmu da matasanmu da suke jiha 19, 2027 shi ma za mu yi aiki. Wannan shugabanci yana nan a cikin jam'iyyar APC, kuma mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma muna goyon bayan mulkin jam'iyyar APC.
Wasu na ganin cewa fa kamar dama ƙungiyar ta tsohon shugabanta jagoranta ne, kuma ya riga ya tafi da ita, ba wani tasiri.
A shugabanci ya yi, wanda shugabancin kuma naɗa shi aka yi, kamar yadda aka so wasu su shugabanci tsarin kafin a zo a same shi. Cikin hukuncin Allah kuma bayan ya tafi akwai mutuntawa da girmamawa a tsakaninmu, kuma mun ci gaba a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, shi kuma ya sauya jam'iyya a wannan lokaci.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona ga 'yan Najeriya, matasan arewacin Najeriya, su riƙa duba ire-iren alkhairan wannan gwamnati, domin muna yaba ma shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, domin ya jajirce domin a kawo wannan ƙarshen rashin tsaro da yake fama a arewa da ƙasa baki ɗaya. Akwai kuma mai bawa chief security na shugaban ƙasa da yake kai da kawowa da al'umma, wanda ire-irensu ne ya kamata mutane su kalla su san cewa gwamnatin tana da mutanen da ya kamata a gode, ko kuma tsarin da ake yi ma al'umma na a gode, ba a je a yi ta ƙalubalantar tsarin shugabancin ba. Muna yaba ma shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar siyasa wanda ya fito daga jihar Katsina, Ibrahim Masari, bisa yadda yake jajircewa don ɗorewar jam'iyyar APC a Najeriya baki ɗaya.